Ku rattaba mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika ku san baɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Ta yi kenan.
Ina to yau ma mun dawo ci gaba da shawarwari da gudunmawa ga dukkanin jikunanmu, ga lafiyarmu maza da mata mu, akan abin da ke bibiyar rayuwarmu da kuma mu'amala ta yau da kullum ta zamantakewar zamanmu mu da iyalanmu. To yau can ta mai albarka ya sanan TV ba ta gaza da ba da shawarwari da gudunmawa ba ga dukkanin lafiyoyinmu kuma da lura da jikunanmu baki ɗaya da izinin Allah. In Allah ya yarda za mu ci gaba da ba da shawarwari 100% ga lura ga jikunanmu. To ga shi nan yau kuma matsalar ta ta'allaka ne ga 'yan uwan mata da suke fama da matsaloli daban-daban, abin da ya kafi ƙarancin sha'awa, ɗaukewar sha'awa, ƙarancin ni'ima da sauransu. To ga hanyoyin da za a bi domin a samu rigakafi ko kuma a samu lafiya da yardar Allah. Sai biyu akwai mata da sun ce su gaba ɗaya su ba sa jin ni'ima ko kuma ba sa jin daɗin mu'amala ta aure. To yiwuwa da hakan da tasirantuwa ga jin jama'a da yawa suna yawan ƙorafi. Da muka ce su ma yau dai za mu ba su kaɗan daga cikin wannan fa'ida ɗin ko kuma wannan ni'ima ɗin da take fama da shi. To in Allah ya yarda yau za mu ba ku kaɗan daga cikin sirrikan da Allah sanar da mu akan matsalolin abin da ya shafi wannan matsala ɗin. Da yawa muna ba da fa'idodi daban-daban, amma yau mun dawo kan kayan abincinmu, abincinmu maganinmu da yardar Allah. To duk mutumin da ta san tana fama kan matsala biyu zuwa uku, ko sanyi ko kuma ɗaukewar sha'awa ko ɗaukewar ni'ima, to in dai tana amfani da wannan, in Allah ya yarda za ta samu ni'ima kuma ta samu ƙarfin sha'awa 100%. Na farko za ki samu kankana, sai ki yanka ta. Na biyu za ki samu riɗi. Na uku za ki nemi gurji. Na huɗu za ki nemi madara. To gashi dai an faɗe su, sai dai haɗin ne ba sai na layi ba ko? To kar ku ji komai, kuna tare da naku Ishaqa mai Annabi Hassan Ishaqa Yahaya. To ga abubuwan da za ku yi amfani da shi. In ki samu kankana misalin guda ɗaya, sai ki misali ki samu rabinta, sai ki samu gurji misali kamar ƙwaya biyu, sai ki samu riɗi kamar misalin gwangwami ɗaya. To sai ki samu kanamfari shi ma misalin kwata. To ki samu kankanan nan sai ki yanka ta, ki yanka ta sala-sala, daki-daki. Sai ki ajiye ta haka, sai ki samu gurji ɗin nan ma, gurji shi ma ki yanka shi daki-daki. Na uku ma sai ki samu riɗin nan shi ma ki ajiye shi. Na huɗu ki samu madara sai ki ajiye shi. In kika samu kika yanka ɗin, ki samu ki zuba shi a blender. Kankana ki sa gurjin na blender, sai ki samu ki diluting shi ya zama juice. Sai ki samu kanamfarin da shi ma garinsa misalin cokali biyu sai ki zuba a ciki. Sannan sai madara, sai ki samu kamar gwangwami uku huɗu sai ki juya a ciki. Sai kina shan sa safe da yamma. Wannan ki sha shi tsawon lokacin, Allah ya yarda zai ba da fa'ida fiye da inda ake lissafi ko kuma inda ake hasashe, inda ba taɓa tsammani ba. Sai kin sanar da wata ƙawarki ko kuma wani ɗan uwanki akan wannan sirri ɗin. Dan sirri ne mujarrabi, sirri ne mai ƙarfin gaske. To wannan shi ne kaɗan daga cikin wannan sirrin juice ɗin da muka faɗa. Muna fatan mutane za su yi ƙoƙari su jarraba, maza da matanmu. Ina fatan kun ji kuma za ku ƙara jarraba. Ina tunatar da ku kar a manta da yin like, da yin share, da yin subscribe. Da sauran masu buƙatar shiga group za su description ɗinmu. Da yardar Allah kar a manta da yawan sharing ga sauran ƴan uwanmu, ga masu iya kan lambar mu kai tsaye ta lambar wayar mu. A nan mu dakata, ba ma son bidiyon na mai tsayi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim. Abu sadaka ya annabi rahama salati.